Farko za mu so mu ji sunan malam insha Allah.
Sunana Abdulkarim Usama daga Katsina.
Na'am, Allah shiga ta malam, kana ɓangaren Isma.
Na'am, ni ma'aikacin lafiya ne masu ba da agaji yayin shi wannan tattaki da ake na Maulana Aba Abdullah.
Yanzu a wajen wannan tattaki da ya gudana haka, ya kuka gudanar da aikin ku?
To alhamdulillah, da yake dama dai shi aikin, tsarin aikin, kaman wasu 'yan uwa sukan zo da irin nasu matsaloli haka, wani zai zama dama can yana da matsalar shi, to in ya taho nan matsala ba kowace bace take hana mutum ya zo tattaki. To sai ka tadda wani ya zo da matsalar shi, sai abin ya taso. Al misali, kaman akwai wata yarinya da muka samu mai ulcer, kaga ba nan ta samu ulcer din ba, dama ta zo da ita ne, sai ta taso, sai a dan akwai dan tanadin da aka yi na magunguna da ruwan sha da sauransu, sai a taimaka musu. Wasu kuma nan ne matsalar za ta faru, kamar mutum ya tuntuɓe ko ya ji rauni ko ya faɗa ma wata ƙaya, ko ma wani lokaci kamar matsalan haka haɗari ko wani abu. To dai da alhamdulillah muna da shiri daidai gwargwado na tunkara ire-iren waɗannan matsalolin waɗanda ka iya tasowa. Akwai ma'aikatan lafiya kala-kala cikinmu, akwai ma'aikatan agaji na gaugawa, akwai kuma ma'aikata masu ilimi daban-daban, nurses ne, pharmacists, likitoci, environmental, community officers, yan lab, duk muna da su bakin gwargwado duka, kuma teamwork ne ake ta yi.
Shin kuna yi ne kyauta haka ko a bayan kun duba mutum kun bashi magani yakan ainihin ba da wani abu ne?
Lallai duk abin da ake ana yi ne kyauta, saboda mu ma mu samu irin namu kaso ɗin na hidima ga Aba Abdullah. Zaluncin da aka yi masa Sayyidina Hussein alaihi salam a inda aka yi mashi, to mu kuma nan muna misalta wurin ne ta yanda zai zamanto cewa da muna can, to insha Allah ta'ala abin da muke yi a nan ma za mu ɗara. Wala Allah kuma abin da muke yi da Allah ya sa a daidai lokacin da mu aka yi, to da zai yanzu haka wannan hula da ka gani za ga akwai tambarin Iraki jikinta. To tsarin mu kamar ma muna can ne. So lalle ba wani abu ake an sanin mutane ba, illa iyaka dai muna fata Allah ta'ala ya sa duk abin da aka yi Aba Abdullahi ya gani kuma ya zama fansa gare shi da kuma irin zaluncin da aka yi mishi da shi da iyalan gidansa da sahabbansa. To muna bakin ƙoƙarin mu ga cewa mu ma mun kasance tare da wannan, mu ji raɗaɗin ta hanyar ayyukan alkhairi da muka yi. Akwai ma ba da jini da akan yi na sakamakon ita wannan munasaba ta Ashura har zuwa ita Arba'ina, ɗan tsakanin mukan shirya amsa jini na masoya Aba Abdullah. Shi ma dai muna yi ne dan dai ya zama cewa mun misalta ba da jinin namu ga shi Aba Abdullah. Yanzu wannan ana ba da magani ne, ana ba da ruwan sha, ana ba da abinci, to kuma yanayi yana sa kuma irin wannan yanayin kuma muna ba da jini. So wannan dai ana yi dai ne domin a nemi kusanci da shi bawan Allah, kuma mu nuna mashi cewa muna tare da shi kuma mun ji zafin abin da aka yi mashi.
Wane ƙalubale kuka fi fuskanta a wannan aiki da kuke yi?
Ƙalubalen da muke fuskanta dai bai fi a ce ƙarancin kayan aiki ba da kuma abubuwan da ya kamata a yi. Wannan kuma yana da alaƙa da yanayi da ake ciki na halin ƙasa da kuma yawan abubuwa. Duk abin da zaka tanada zaka laluba babu. Duk tanadin da zaka yi saboda masoya sun fito, su kuma masoyan nan ya kamata a ce yawan su yawan tanadin da aka yi, to kuma ba za ka iya auna yawan su ba. An gane ai. To wannan dai shine, amma dai alhamdulillah daidai gwargwado dan abin da aka iya yi ana yi bakin gwargwado. Amma da so samu ne mu fiye da haka abin da muke yi, ya zama da cewa duk wanda ya zo nan da matsala an iya warware mai ita, a bashi abinci, a bashi ruwan sha, a bashi magani daidai gwargwadon yadda ya kamata. To amma dai a haka din ma dai an yi mata yassara, sai dai kamar yadda nake ce maka yawan mutanen da ke fitowa din su ne ke iya fasidin tunaninmu na abin da ya kamata. Duk tanadin da aka sai ka ga lokaci guda ya ƙare. Yanzu kamar ruwan sha, ɗan ƙanƙanin lokaci babu ruwan da za a ba mutane wanda za su sha. To kuma yana da alaƙa da yawan mutanen da suka fito ne. Wannan kuma al'amari ne wanda yake da hannun Allah ta'ala yake, sai dai mai bakin abin da muke iya yi.
Insha Allah malam, to wani kira kuke yi ga sauran al'umma haka, kamar waɗanda suke irin wannan tafiya, yayin da za su yi tafiya domin kamar wajen ta ɓangaren lafiyarsu haka?
Akwai tsarin da muke da shi na ba 'yan uwa shawarwari irin tufafin da za su sanya da yanayin guzurinsu da kuma yanayin lafiyan ma ita kanta guzurin lafiya. Alal misali, akwai aune-aune da na san mun ba da cewa duk ɗan uwa da zai fito tattaki ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya san medical status ɗin shi, Gane akwai aune-aune wanda ya haɗa da irin na ciwon ƙafafu, uric acid, irin na abin da ya shafi kamar ciwon siga, hawan jini, nauyin mutum, wanda zai zama cewa cikin taimakon Allah ita tafiyar bata zama mashi da matsala ba sosai. Akwai kuma wasu aune-aunen wanda suka shafi cututtuka masu yaɗuwa kamar tsutsa ciki, macijin ciki, irin malaria, duk irin su typhoid, wasu kamar hepatitis, kamar TB. Duk cutuka ne waɗanda wanda ke ɗauke da su in ya ce zai hau hiliya irin tafiyar tattaki, to zai zama mashi da ɗan mashakka sosai. So mukan ba 'yan uwa shawara cewa kafin mutum ya fito, wannan zai zama ko da ma sau ɗaya ne a shekara mutum ya samu dama. Ana ita dalilin fitowa tattaki duk shekara mutum zai yi mai medical check up, ya san status ɗin lafiyar jikin shi, kuma ya san matakan da zai ɗauka. Sannan mukan ba 'yan uwa shawara tanadin hatta tufafin sawa, ya zama mutum ba ya sa kaya ba ne waɗanda za su takura shi a yanayin ita tafiya ɗin haka, da kuma su takalmin da zai sanya ya zan ba takalma ba ne wanda ƙarshe ƙila za su iya fasa mai ƙafa ko wani abu mai kama da haka nan. Mukan ɗan ba 'yan uwa da ire-iren waɗannan shawara. Sannan kuma a yi tanadin abinci, mata su yi ƙoƙarin ganin cewa in suna da goyo su kula da goyonsu, kada ya zan goyonsu ya tagayyara ya sha wahala. Sannan a yi awon ciki, in mace tana da ciki ƙarami shi ma ya zama ta bata hau sahun tattaki ba, da dai sauran shawarwari. Duka dai shawarar da mukan ba da muna badawa ne domin a samu sauƙin matsala. Amma da yawa dai alhamdulillah wasu sai ka taras sakamakon fitowa tattakin sai ya zama sanadin warware matsalar tasu baki ɗaya. Wannan wa ma in ya zama ta ya fito tattakin sai ga shikenan daga nan cikin taimakon Allah ya samu lafiya wasu abun gan nashi.
Wace irin nasarori kuke samu?
To alhamdulillah, nasarorin da muke samu shine muna samun karbuwa a wurin mutane daidai gwargwado. Da yawan mutane an gina su akan ita harka sunan da zagin wane da zagin wane da cin mutuncin wance da cin mutuncin wance, da cewa mala'ika ya yi kuskure maimakon ya ba manzon Allah sallama sako ya ba wani. Wannan shine tunanin da yawan mutane. To fitowar da muke a Hausa hun tattaki, gaskiyar magana yana canza mutane tunani. Sannan ita soyayyar da ake gwada ma Aba Abdullah tana gwada ma mutane cewa lalle lalle a waɗannan miyagun maganganu da ake ji daga bakin makiya ba su ne mu ba, ba su ne mu. Saboda mutane ana ratsa garuruwan suna ganin abin da ake yi wanda a da ba su gani. Duk abin da ya isa ga mutanenmu dangane da mu suna jin shi daga bakin makiyanmu. So wannan tattaki yana sa 'yan uwa da sauran su mutanen gari su gan mu, su ji daga gare mu, kuma su ƙara auna ainihin imanin da 'yan uwa suke da shi. Tafiyar da ake bisa titi akwai dalilai daban-daban wanda ya samu a wurinmu ibada muke, addini muke, kuma ba wani abin da diyan da shi maki yake kallon abin ya canza mai ma'ana. To lalle ba haka ba ne, mutane suna fahimtar me ake yi. To wannan fahimtar da mutane ke ce babban nasarar mu. Mutane suna fahimtar kiran da ake yi na cewa a fahimci mazalumiya ɗin da aka yi ma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma shi wannan kira wanda sai da Zakzaky Hafizahullah yake yi cewa a dawo ma adalci da gaskiya. To wannan tattakin da ake dama ce ga al'umma su ga me ake, su ji me ake. Da yawan mutane suna gidajensu zaune sai abin da makiya suka gaya musu. Amma yanzu fitowa da ake yi ta hanyoyi daban-daban, musamman ta social media ɗin nan, musamman wasu kuma za su wuce bisa titi su gani da idonsu. To wannan abin yana sa mutane suna fahimtar me ake. Za su ga mutane ba komai hannunsu sai tuta, sai tasbaha, sai kayan aiki na abun gaba, ba wani makami hannun yan uwa, ba komi sai slogan da ake faɗa da baki. To wannan mu a wurin mu gaskiya shine babban abin za mu auna a matsayin nasara. Al'umma tana gane me ake yi. In ka kwatanta taken da aka yi bara, abin da kake kallo yanzu ba irin shi ba ne. To baɗi ma haka za ka ga abin na ci gaba. To yana da alaƙa da mutane suna ganewa ne, ana ta magana ne, ana slogan, ana action. To action da magana shine ke sa mutane suna fahimtar me ake.